Saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai.
To madalla, masu sauraron shirin Wannan Rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Wannan Rayuwa. Shirin da yake zuwa mu kai tsaye daga wannan tasha a wannan babban zaure mai albarka, inda muke tattauna matsalolin mu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka ci gaba da taimaka mana a wannan rana ta Laraba, Laraba ta bawa, ranar samu, ranar sa'a. Allah ya sa muna da sa'a a cikin wannan rana. Dukkanin alkhairan da ke cikinta Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah, ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah, ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajarsa duniya da lahira. Matafiya da ke kan hanyar tafiya, Allah kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Masu juna biyu, Allah ya sauke su lafiya. Masu neman haihuwa, Allah ya ba su zuri'a ta gari. Maza da mata masu neman aure, Allah ya ba su mazaje na gari da mataye na gari, kuma ya sa idan an yi auren a zauna lami lafiya. Masu kuma neman ƙaraye, Allah ya tabbatar da alkhairi. Masu sauraro, a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An suna yar mutan Zazzau ce a tare da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu ci gaba tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa tare da abokin tiritiri
Adam Jeta, Adam Ahmad Ahmad.
To, wanda aka a wannan rayuwa muke, ba a wasan nan naka ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
To, kuma a hannun dama ta a gefe akwai Malam Ismail Unique, wanda yake shigowa a tattauna matsaloli ganin an gudu tare an tsira tare. Ismail, barka da sauka.
To, Hajiya Husna, sunana dai Ismail dai, ba malam din ba dai.
To, mu dai a cikin nan ma iya baka malam nan. In an fita daga nan ɗin sai ka zama ɗalibi. Mu a nan tun da ɗalibanka ne, sai ka karɓi malam ɗin.
To, ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kamar yadda aka sani, shirin Wannan Rayuwa shiri ne da yake tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa, kuma magana ake ta gyara. Kullum shi idan abubuwa suka taso, yana da kyau a dinka an karar da al'umma yadda ya kamata a gyara. Wato akwai wani bawan Allah da ya zo ya same ni da safen nan, muke magana da shi akan wata matsala da ta faru da matarsa, wanda yake faɗan matar ta yi auren raki da yawa, amma kuma bata zauna ba. Amma daga baya yanzu gashi da ta aure shi, iyayenta suna ta saka mai da alheri. Wato ita matar, abin da yake faruwa shine wata matsala ce take da ita, kuma idan akwai wanda zai iya ma taimaka mata, muna roƙon addu'o'i ko wani taimakon da za a iya mata. Ita mantuwa ce da ita. Yanzu nan duk abin da kuka yi yanzu, to ta manta.
Subhanallah.
Idan an dawo, ta manta da shi. Ko me za ku yi, ko girki ta dora, ta manta. To sai mutane suna kusa da ita tukunna. In za ta yi abu, dole sai ana kusa da ita. In dai ba yanzu za a yi abin a gama ba, in dai za a dan je a dawo, ko dan sakanni za a dan zagaya a dawo, to ta manta. Yanzu za ku gama magana da ita, tana da kirki, tana da komai, amma wannan matsalolin kaka, wannan ai matsala ce babba.
Kwarai da gaske.
Mun yi da ke za a yi kaza, kin manta. Miji ya sa ki aiki, kin manta. Kin ɗora girki, kin manta.
Bacci kike da kila kin manta kanki, ƴaƴanki sun zagaya suna wasa kin manta da su, sun fita waje kin manta, sun yi bacci kin manta, kuka suke kin manta, girki zaki kin manta. Ka gane abin irin abubuwa kako ba za a yi zaman aure ba. To auren ya dinka mutuwa.
Manta ma za ta yi mijinta ne shi ma in ya dawo, wallahi in ta zo za ta manta shi waye shi mijinta ne.
To shi wannan din na ƙarshe ya burge ni. Ya ce ya ji ya gani ya ɗauka aka kuma ya ce an ce ta ɗan samu matsala ne aka wannan kuma suna ɗan magani abin kuma da sauƙi ana ɗan samun sauƙi. Kaga shi sa ake so cewa ka auri wanda yake son ka, wanda kuma zai fahimce ka.
Kwarai da gaske.
Kaga ita dalilin da yasa duk waɗanda take auren kenan ma kaga ba su dace da juna ba kuma ba za su iya jurar wannan abin ba. Amma shi da yake yana santa ya haƙura ya yarda da duk matsalolin nan da duk mantuwar tata kuma yana ƙoƙarin samun mata magani. Yake cewa da Allah da annabin akwai wani taimako da za a iya bashi ba mutum yana ganin zai iya taimaka masa akan wannan larura, yana neman taimakon al'umma.
Ya ji ya gani.
Allah kuma ya sa a dace.
Amin.
To kaga duk magana ake ta zamantakewa. Abin da yasa na kawo wannan na yi maganar sa shine saboda ina bayanin cewa idan har ka yadda ka aminta zaka zauna da matarka, ita mata yadda ta aminta ta zauna da kai dukkanin larurar da kake tare da ita, ba zai yanzu kaga shi ai da larurar ya aure ta kuma ya sani, amma tun da ya ji ya gani yana santa zai zauna da ita. Wani kuma zaka ga cewa ma larurar ta same ta amma ya gudu ya batta.
A daidai lokacin kuma da ma mutane ma suke ta gudun masu lalurar ma ba sa son su haɗu da su ma gabaki ɗaya, amma ita shi gashi ya zauna ya jajirce
Eh.
da lalurar kuma amma kuma ana tare. To masha Allah, ai lamarin ai kin ga hakan ai sai dai a ce fa lillahi alhamdu, inda za a rinka samun irin waɗannan waɗanda za su ga mutum da lalurar tasa, su masu lalurar su ga cewar su ma Allah ne dora, a ga cewar Allah ne dora musu, a ringa jibintar lamuransu ana tafiya da su. Kin ga ai mutanen da suke irin waɗannan su ma sun cancanci a ba su wata lambar yabo domin a ringa tafiya, saboda su duk wani wanda ya zo da wata lalura ko irin masu buƙata ta musamman ɗin aka za ki ga ana ta kewaye musu. Ana ta kewaye musu, kuma mafi yawanci za ki ga da akwai alkhairi da baiwawaki da Allah yake lasafta waɗannan bayan nasu da yawa. Wallahi tallahi, to shine abubuwan za ki ga mutane ba sa fahimtar hakan kai tsaye. To amma kin ga wannan shi ya kamata a yaba.
Allah ya sa mu dace kuma da fatan ma'aurata za a dinka fahimtar juna, za a fahimta kuma a rinka aure domin Allah, wanda kuma idan an samu matsala ma za a ci gaba da tattauna. To muna cikin gabatarwa sai ga ita kanta Hajiya Malama Khadija Tijjani mai atamfa, mu ne miki barka da shigowa.
Barka ka dai masu sauraro, assalamu alaikum.
To
Barkanmu da sake saduwa.
Barka dai. Kamar yadda aka sani a jiya muna batu ne akan abin da ya shafi adalci. Wasu daga cikin maza da ba sa iya sauƙi adalci game da matansu. To wannan korafe-korafen bayan mun gama shiri na karɓe shi da yawa. Dan wani lokacin idan kana karɓar korafe-korafe, Ismail, sai ka ga cewa kamar ma masu korafin sun fi yawa, kamar waɗanda ba sa abin da ya dace sun fi waɗanda suke wanda ya dace yawa saboda tsabar karɓar korafin. Kaga mun yi magana jiya akan wata baiwa Allah da ta yi magana cewa suna cikin halin kakanan kai a gidan haya, aka samu aka sai fili aka gina gida, da aka gina gida ta ba da shawarar cewa da hayar da ake gara a koma tunda ba a karasa shi ba. Amma da ya tashi maimakon su koma da iyalan nasa da komai, sai ya ɗauki wata ya je ya saka ta a gidan, ya ba ta gidan, ya amarya daban. Kaga irin wannan abin kaga ba adalci ba ne. Sannan kuma akwai maganar abinci wanda wata ita ma ta mana magana cewa ya bar su da yunwa da komai, amma ta je gidan ta tarar da su suna cin taliyar su da kifi da harkokinsu na rayuwa, su suna nan sun wuni ba su ci abinci ba. Kaga wannan bai zama adali ba. Har ma abubuwa ne mata na hikimomi dan in kwantar mata da hankali, na ce ai ita ta kika sani ko ita ta siya ki sisinan mata da wannan dan mata za ta iya yi mata jiki zaki, ta ce ai bata san za ta zo ba. Nace to za ta iya yi, ta ce ai bata sana'a. Nace iyayenta za su iya bata, ta ce ai ba su da ƙarfi. Duk inda na biyo sai da ta wannan dina, amma ni ina ƙoƙari ne saboda in dan hakurkuntar da ita, in bata damarta, shi ma a bashi damar shi tunda ba a san uzurinsa ba, ba a ji kuma ta bakinsa ba. To kaga irin waɗannan abin suna faruwa da yawa. Sannan akwai matar da ita ma ta min magana da asuban nan, ta min magana akan irin wannan abin da yake fifiko yake fifita su a gidan ne ma. Ta ce wallahi lokacin da a fim take gani a siyo mace tsire Ta zo ta saka takardar da kin san wasu matan suna yi, ba siyo musun ake ba, su suke siya da kansa, amma dan su yi wannan. Ta ce wallahi yadda ta gan shi da tsire ya shigo da shi, ta ce Allah ya nuna mata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ta ce haka ya shigo da shi a aljihunsa, sai da ta kama ta taba ta tabbatar tsiren da ta ce Allah ya shirya ka.
Ya shige da shi.
Ya shige da shi, ai san da yake yi zai shiga. Ta ce ita kuma yau sai ta gane cewa dan ana gaya mata cewa wai wannan ba shi ba ita take siya, ita kuma ta san shi yake siya, saboda kullum idan ya zo ko a ɗakin ta yake sai ya yi kumbiya kumbiya je ya kai wannan abun, ko ya kai mata kwai, ko ya kai mata tsire, ko ya kai mata wani abu dai na kasuwa.
Ita ba ta
Maimakon kuma ya siyo wani sautu shine ta ce ta taba ta kama ta tabbatar haka, ta ce to Ubangiji Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Kuma wai ita ɗaya idan ta fito tsakar gida sai ta rinka cewa "Kaza kaza wallahi," sai ta ɗauko hularsa, wallahi a nan da yake wallahi jiya na kwana bana jin daɗi, wallahi ciki na ya dinka ciwo, kasa cin abinci ne ma, sai fara ya siyo mani. Sai ta ɗauko leda, wallahi da ya siyo ma a hular sai sa kai namiji kenan ya shigo min da ita. Ka gane irin wa'annan abubuwan, kin gane na rashin adalci da aka yi. To yanzu kaga irin waɗannan abubuwan, kaga abubuwa ne wanda ya kamata a ce maza wasu daga ciki gaskiya suna adalci, tunda ana samun irin su. Ismail, ya kake kallon wannan abubuwan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hajiya Asma'u, ni ma tun jiya abin da yake ta ban mamaki kenan, kuma mutane da yawa sun kira ni sun tambaye ni akan shi wannan bawan Allah da matan nan ta je gidan nan ta tarar da abokiyar zamanta suna cin abinci taliya har da kifi. To na farko ni abin da na lura a nan wajen, wasu da yawa amsar da na ringa basu, na farko su matanka da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicce ka da su, tunda su ne mabuɗin taya ka rayuwa, wa'anda za su yi ƙoƙari ku gina rayuwa da su, to dole sai ka yi adalci a tsakaninsu daidai gwargwado. Ba zai taɓa yiwuwa a ce waccan tana da 'ya'ya biyar ko wannan tana da 'ya'ya uku, a ce ka raba abubuwan da zaka ba su kan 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 ba. Babu adalci a nan wajen. Shine abin da nake gaya musu, nake cewa watakila waccan an tashi an bata kuɗin cefananta, ita wadda aka je aka taras tana cin kifi da taliya da waye da sauransu. Na farko an bata kuɗin cefananta, sai ta ga kuɗin cefanen nan tana da damar da za ta ɗan rage wani abu ta sai kifi ko yaya ne ta zuba, ba laifi ba ne. Amma me ya danganta da shi yanayin adalcin mai gidan da kuma irin adalcin da yake so ya yi a tsakaninsu. Duk soyayyar da za ka yi wa mace da wadda za ka auro ka kawo gidan, ba za ka taɓa wai ka raba musu soyayya sai kan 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 ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda me? Kowace mace da irin abubuwan ni'imomin da ake hangowa a tattare da ita ake aurarta. Kuma aka ce daman ka auri mace ne dan abubuwa guda huɗu. To kin ga wa'annan abubuwa guda hudun kowanne yana tasiri a cikin rayuwar mace gabaki ɗaya. Kuma in zaki duba ki gani Asma'u, wannan tsari ne gabaki ɗaya da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya halitta wa namiji ya ce ya auri mata huɗu. Saboda me? Akwai abubuwa da yawa wanda namiji yake so a wajen mace ya ga ta burge shi, kowa da irin channel din da yake so. To kuma kin ga zaki duba ki gani kamar gidajen rediyo ne da yawa, kowace zaka murɗa ka ga Da mitarta da kuma lokacinta da kuma abin da take buƙata.
Da mitarta. Kana nufin dai ka ce watakila ita ta san wannan abubuwan, ke ma ke abubuwan da za a riƙa siyo miki kenan.
Yawwa, shi ne. Kuma sannan kuma
To ai ba za a bari to ya rinka gani, ta dinka gani ba, in dai wata kyautatawa ce a haka wadda take masa, wadda a ɗaka ne ba za ka fahimta ba, ka gane? Amma kaga ai tana gani ita. Daga lokacin da kaga abu ba hana baka kyautata matarka ba, amma idan ya zamana suna gani suna sani, to baka yi adalci ba.
Haka ne.
Ka gane?
Sosai. To shine abin da nake faɗa Asma'u a nan wajen. Kin san akwai kisisina taku ta mata da yawa, kowace da irin salon strategy ɗinta da ta ɗauko na zamantakewar gidan aurenta da ita da mijinta.
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma sannan zaka ga wasu kissar da suke yi a zamantakewar gidan aure, wallahi sai kana da matsayin kaifin tunani da kuma hangen nesa zaka gane abin da yake faruwa. Amma me
Amma su sun san suna da target inda suka nufa, duk wani abu suke sun san inda suke so su kai domin su samu su ga sun in ma abokin zama za su burma su ga sun burma ta.
sosai
Duk wa'annan abubuwan suna yawan yi, ai akwai su da yawa sosai sosai.
Ai abin da kake faɗa Adam, in zaka duba ka gani abubuwan da suke faruwa, ita yanzu fa ta kama shi hannu dumu-dumu da wannan tsire a aljihunsa, kaga bai yi wa kansa adalci ba.
Tsire, wallahi. Ba adalci.
Na farko ni abin da nake so a nan wajen mu maza mu gane, Allah Ubangiji Madaukakin Sarki da ya halicce mu, ya halicce mu ne Ga baki ɗaya domin mu zo mu yi masa bauta a duniya. Kuma a cikin part ɗin bautar da za mu yi a duniya ita ce akwai zamantakewar zaman aure na gidan aure.
Kwarai da gaske.
To wajibi ne a duk lokacin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da mace, to ita mace fa plus take, ba ta minus.
Haka.
Saboda me? In zaka duba da na ce plus take ba ta minus, saboda me? A yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da matan Makka suka to za su zo za su biyo shi hijira zuwa Madina, da kansa yake gaya musu sun zo za su yi mubaya'a, yake gaya musu akwai sharaɗai guda biyar
na
wa'annan mubaya'a din da za a yi. Da farko yake gaya musu, yake cewa duk mace ta ƙwarai wadda ta cika ita mace ce sai ta barranta da abubuwa guda biyar, kuma dukansu plus ne ga baki ɗaya, ba minus a ciki.
Ba minus a ciki.
Na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mace kar ta zama mazinaciya, kar ta zama mai kashe rayuka, kar ta zama barauniya, kar ta zama mai ɗaukan magana ta shigar da ita makota, kar ta bijirewa umarnin mijinta.
Na'am. To dan ƙarin bayani akan plus da minus ɗin da kai magana cewa su duk plus ne ba minus su a mata, ɓangaren mata. Kamar yaya plus ne dukan su ba minus?
Ita mace da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicce ta tun lokacin Annabi Adamu, plus ɗinta aka yi a jikin haƙarƙarinsa na can ƙasa. To shi isa duk wani liability ɗin mace na rayuwa yana kan namiji.
Yana kan namiji, haka, ƙwarai da gaske.
Ko da yaushe shi isa me isa aka ce su barnanta da
Wato ita mace plus ce ga namiji.
Yawwa, duk rayuwarta da za ta yi dole sai da namiji. Duk rayuwarta. Saboda me? In za ka duba ka gani Adam, maganar da muke gaba ɗaya da aka ce mace plus ce, wa'ancan abubuwan guda biyar da aka lissafo aka ce duk macen ƙwarai ta barranta da su, su ne gaba ki ɗaya ginshiƙin gina rayuwar mace.
Haka.
Na farko manzon Allah da kansa ya ce kar ta zama barauniya. Yau a ce ka kaddara matarka ta zama barauniya, riba ce a tattare da kai?
Ka ina.
Aka ce kar ta zama mazinaciya. Yau matarka ta ce tana zina, riba ce a tattare da kai? Kar ta zama mai ɗaukan magana ta kai ta ringa kai magana makota da waye da sauransu. In matarka ta zama mai munafurci da haɗa Gulmace gulmace, riba ce da tattare da kai?
Gulmace gulmace. Na, faɗuwa.
Aka ce kar ta kasance mai kashe rayuka. In matarka ga baki ɗaya baka wadatar da ita, kullum ƙoƙari take ta flushing in ƴaƴanka, ta kashe ma jarirai, kaga riba ce a tattare da kai? Aka ce kar ta bijire wa umarninka. In ta bijire wa umarninka, riba ce tattare da kai? To duk abin da ya kasance minus shine wanda ba shi da riba a tattare da mace. To wa'annan hanyoyi da yawa da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su bi wannan tsanin gabaki ɗaya, su ɗora rayuwarsa a kai mai kyau. Ka gane? To shi isa riba ce da mu 'ya'ya maza. Saboda me? Totally ga baki ɗaya shi namiji da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicce shi yana son kyautatawa, yana son girmamawa, yana son abubuwa da yawa.
Haka.
To shi isa zaka ga akwai hanyoyi da yawa a matsayinki na mace, akwai channel ɗin da zaki ringa kunno shi wanda zai taimake ki a rayuwa.
Haka.
Zaki gina rayuwarki, amma ba zai yiwu a ce wai sai yana da buƙatar ki zai miki wata siyayya ta bayan fage, ya zo ya laɓe, ya zagayo ya baki, ita kuma ɗaya ya cuce ta ko ya zalunce ta. Wannan ba adalci ba ne.
Ko kaɗan.
Zaka duba ka gani akwai mata da yawa, maza da yawa suna complaining akan mata da yawa wa'anda ko ma'amala ce ta aure ko wata ma'amala da za ta haɗa su, sai ya yi mata wani isani, sai ya yi wani abu. Kuma kakkamanta fa, Allah Ubangiji ne ya faɗa ya ce matayenmu gonakinmu ne, mu noma su yanda ya dace.
Kwarai ma kuwa.
Kuma mu noma su yanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya umarce mu a matsayin mu mu maza, mu yi amfani da su a wannan damar, mu ji daɗi da su, su ji daɗi da mu. Amma ni da kai da su da al'umma da suke jin mu, dan Allah a matsayin mu na namiji, wani hanyar saƙo kake kai wa matarka wanda zaka noma ta, wanda za ta ji daɗi, wanda za ta alfahari da kai? Wani hanyoyi kake bi wanda kake kyautata mata ta zamantakewar ku na gidan aure? In zaka duba ka gani, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya wani mento ne na gina rayuwar mu gabaki ɗaya. Ko da yaushe shine madubin gina mana Gina mana rayuwa.
rayuwa. Shi Wato tarihinsa da hadisansa za ka bi ka kalla ka inganta rayuwarka wajen Kwaikwayo na ɗabi'unsa da halayensa.
Sosai ma.
Shi yasa dole zai zama mentor. To Malam Ismail, ina ga bari mu motsa ga ita Malama Khadija.
Na'am.
Domin mu ji wato kamar ɗan tambihi da za ta yi akan wannan maganganu da kai baki ɗaya.
To, masu sauraro, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, abinda zan kara akan abinda su Malam Ismail suka faɗa shine dai Allah dai madaukakin sarki ya ce mai adalci akan komai ma, ba ma akan wai zaman aure ba. To saboda haka idan ka tara, dole kai ne kuma za ka gyara matanka, ko guda nawa ne, ko ɗaya ce, ko biyu ce, ko uku ce, ko huɗu ce, to kai ne ya kamata ka gina musu, yawwa, ka gina rayuwarsu yadda za su taso da son juna da ƙaunar juna. Saboda shi wannan rashin adalci ma ba abin da yake haifarwa banda gaba da kuma tashin hankali. Saboda duk matar da ta ga ba a yi mata adalci, kaga ana raba tsakaninta da ɗayar, ai kaga ka haifarwa da kanka ma tashin hankali da fitina.
Kwarai da gaske, ko da ita da lumana take
Sannan kuma inda ma akwai yara a tsakanin su ma, ka haifar da rabuwar kawunan su. Ba yaron da zai ga cewa ana wulaƙanta masa uwa ya ringa jin daɗi.
Ba ko kaɗan.
Ko ba haka ba? To saboda haka magidanta, idan kun yi adalci Allah ya sani, in ma kuma ka ɓoye Allah ya sani. Duk abin da ka ɓoye Allah ya sani, duk abin da ka bayyana Allah ya sani. Saboda haka dama Allah ya ce idan ma ba za mu iya ba, ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum.
Kuma malama, akwai mutanen da dama kamar yadda na yi bayani jiya, akwai waɗanda dama su asali ma tun farkon farko ma ba za su iya ma auren farkon ba, ba na su kara na biyu ba.
Idan ka san ma ba za ka iya ba, eh.
Ba masu ba, malam yana yawan faɗi, Malam Salihu Sani mai nage, ba ma sa cikin tsarin waɗanda ya kamata su yi aure.
Su yi auren ba.
Akwai misali na taɓa bada, wani ya zo yake gaya min, ya ce min yana son yi aure, amma ya gani totally ya ga ba zai taɓa iyawa ba, kwata-kwata ma bai kama hanyar iyawa ba. Sai ce mishi, me yasa ka ce haka? Sai ce, kin zauna abu? Ya ce ya lissafa duk kuɗin da yake samu, ya ce a iya cikinsa da yake ci ya more ya ji daɗi, ya ce rarar da yake samu, ya ce ba ta fi a albashinsa ba ta fi 300 ba.
Subhanallah.
Ya ce to idan ya je ya ɗauko wata, ya ce wannan abin da yake ci ya ƙoshi shi zai raba su ci? Ya ce ya cutar da ita. Ya ce saboda ya ce shi kuma ba zai daina cin daɗinsa ba gaskiya. Ya ce shi wallahi Ya ce shi ba zai iya cin waɗannan zai iya cin waɗannan abubuwan, kuma abin da ya ci ba zai iya ba matarsa
To, sai fata Allah ya ƙara masa. Ya wadata shi. To akwai
Kuma a rayuwar aure ba
ba, ya ce shi bai ga amfani.
Hajiya Sa'an akwai waɗanda sun san cewa abin da suke da shi ba zai ishe su su da matansu da 'ya'yansu ba, amma sai su kuma zuwa su ƙirƙirar wa kansu wani gidan.
iya abincin bane ba. Hidindimu.
Menene ƙirƙirar wa wani gidan? Duk abin da dai ka kai na ya kamata ka kai nan ko?
Wani plus ɗin.
Eh, ga wani misali harkar lafiya, harkar makaranta, harkar wane ne, a zo kuma a sake haifar maka wasu 'ya'yan, wani nauyin ya sake hawa kanka, wannan ma baka sauke shi ba, ka zo kuma ka kuma ƙara kanka wani. Idan ka san kanka, ka san aljihunka, ka san zaka iya, ai ka sani. Idan kuma baka san, idan kuma ba za ka iya din ba, ka sani. Amma saboda ko mugunta ce ne ko menene ne, su suka sani, sai su kuma zuwa su karo wani abin da sun san nan din ba su bari ya wadata ba. A maimakon ka je ka karo wani, ai gara ka inganta na gidan, ko ka ba su abinci mai rai da lafiya kamar yadda Allah ya ce, ka kula da tarbiyyar 'ya'yan da ka haifa, ka kula da lafiyar su, ka kula da ilimin su.
Kula da tarbiyya. Kwarai da gaske. Haka.
Amma bai kamata nan din ma ya gagara kuma ka tafi ka je ka kuma karo wani, kuma ka zo ka kasa yin adalcin, sannan kuma ka ringa fifita wasu akan wasu.
Kwarai da gaske.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da yake raba adalci tsakanin iyalinsa, baya yin daidai, zai tashi ranar alkiyama da rabin barin jiki.
Subhanallah.
Barin jikinsa yana jan ƙasa, sauran halittun Ubangiji suna tattakawa. Amma mutane suna manta wannan hadisi na manzon Allah, sai a ringa yin abu a ɓoye. Duk fa abin da kai, Allah ina ganin ka, ko ƙarƙashin ƙasa ka shiga, ko saman bakwai ka hau, ko ƙasan bakwai, duk abin da za ka yi ya kamata ka yi adalci. Akwai wani mijin yar uwata malama da zai aure, sai yake cewa da ita, to ni yanzu ina so in muku adalci, amma yanzu kamar idan na ga askirin a hanya na siya, to ya za a yi ke ma in kawo miki? Kuma kan in kawo miki ya huce ya salance. Ta ce eh, ka saka shi a leda ka kawo mun. Shine na san kayi adalci. Wallahi yana ta ƙoƙarin kamantawa duk abin da zai gashi dai ba gida ɗaya ba, amma duk abin da zai ya ba wannan sai ya ba wannan. Akwai abin da isi mata wanda ya san ita wannan din tana da shi, sai kimanta kuɗin ya bata.
Haka ake yi.
To kaga
To bari kuma malama, abin da za a dinka yi, macen tana gani In baki gani ba, akwai kyautatawa tsakanin miji da mata, wannan wani abu ne daban, amma in kai ka tabbatar shi ma in ka tabbatar
Amma dai ai Allah adalci akan harkar abinci Da kuma
Kwarai da gaske.
Wani dan isani ne wata ta dan burge ka ta wani abu, dan kwarkwata, Ai shagwaba, dan goyo take maka.
Wallahi. Sai a biya na wannan.
Gashi nan, to wannan kana ganin cewa akwai wani kyauta da za ka yi maka, dan fifita ne, yar tausa ce, ai akwai wasu abubuwa aikace aikace da wata ba ta yi, wata kuma ta ɗauke shi ba komai ba.
Kwarai da gaske. Malam Ismail, da akwai wani yan wata gaba da nake so kaɗan ƙara buɗa mana shi, kaɗan ƙara faɗakarwa da Allah, wanda Malama Khadija ta yi ɓangaren wato abin da ya shafi hadisai da ayoyi da zaka ji wato ana kullum ana ta faɗakarwa da mutane, musamman abin da ya shafi wannan adalci da muke magana a kai. Zaka ga ana yi wa mutane magana cewar idan fa mutum bai yi adalci ba, zai tashi ranar alkiyama da ɓarin jikinsa a shanye. Da za ka ji ana ta faɗo ayoyi da hadisai irin waɗannan, amma na rasa mutanenmu kuma suna ji fa, amma sai ka rasa wai suna ganin cewar wannan abin kawai ana faɗa ne, ba zai faru ba ne ba, ko kuma menene. Ni dai na san irin wani abin in ka faɗa akan wani abin da mutum yake yi, in ka ji irin narkon azabar da aka tanadar, sai ka ga mutum ya karanta ko kuma ya sani ko kuma an sanar da shi, amma kuma har yanzu iya ci gaba da gabatar da laifukan da yake yi, baya jin tsoro ne ko kuma iya ganin ba zai faru ba ne.
Gaskiya Adam, da ka faɗa wannan abin da jikina ya mutu. Na farko, ko da yaushe mu gabaki ɗaya Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya halicce mu, ya halicce mu ne akan koyarwa ta addinin Musulunci kuma da babban littafi mai girma, Alkur'ani mai girma. Na farko, abubuwan da suka gyara mutanen ba da su za su gyara ne yanzu.
Haka.
Hikimar haka, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da kansa yake faɗa. Na farko, ya turo mana manzan Allah da manzannin Allah da Alkur'ani mai girma. Duk wani abu da muka ga ya rikirkice mana a cikin rayuwar duniya, mu koma wannan littafin, muna da mafita a ciki. Ka gane? Sannan kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ake kawo mana gabaki ɗaya dan su zama mana izina ne, su zama mana wa'azi a tattare da mu. Saboda me? Duk ibadar da kake yi, duk sallolin da kake yi, komai da kake yi gabaki ɗaya, Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya tsara ma shi ne daki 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 har ka koma ga Allah. To zaka duba ka gani, a koda yaushe mutane da yawa muna mantawa da wani abubuwa da yawa. Na farko, da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya halicci mutum, bai halicce shi saka ka ba. Duk wani motsinsa da wani juyi nasa da ko me zai yi, akwai abin da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce ya faɗa kuma ya aikata ko kuma ya yi. Za ka duba ka gani a zamantakewa ga baki ɗaya ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce mento ɗinmu, ita ce abun koyinmu, ita ce mudubinmu. A duk lokacin da ka zama kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, duk inda aka ce ka bani dan annabi, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ɗau kuɗi ka bayar ko wani abun kyauta da waye. Babban burinka shine kai koyi da abin da yake shine tsira da tattare da kai. Za ka duba ka gani ga baki ɗaya malamanmu na ɗari na Fosinni of Islam ga baki ɗaya, Imam Malik, Hambali, Shafi'i da Hanafi ga baki ɗaya, su da kansu suka faɗa da abin da suka faɗa ko menene in yayi karo da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ɗau na annabin ku ajjanawa. Ka gane? Saboda me? Na annabin shine daidai, shi ya zo da saƙon. To za ku duba ku gani a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da yaushe in zai fita sai ya bawa matansa topic. Menene topic? Aikin da za su yi da kuma wani abu da za su yi. Saboda me? Shi mutum ne da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicce shi, gida suna buƙatar sa, waje suna buƙatar sa. In ya shiga gida, matansa ba sa so ya fito. Saboda me? Zai zauna da su, ya taya su aikace aikace, ya musu abubuwa da yawa, ya musu abubuwan da za su gina musu rayuwa, ya koya musu abubuwa da yawa. Sannan yana fitowa waje, su ma al'umma ba sa so ya koma gida. To kun ga wannan ɗaukaka ce da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bashi, kuma ga baki ɗaya buwaya ce tasa da daraja tasa. Amma meye laifin Da kai da kake da ni da kai mun ce masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ba ma kwatanta wani abubuwa a cikin gidanmu wa'anda mun san sunna ne. Allah Ubangiji madaukakin sarki ne shi ne ya turo da manzon mu dan ya koyar, dan ya koya mana. Kakka manta fa akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waje ne da manzon Allah za a zo a wuce, marawaitan hadisi ne, sai ya ga kullum in aka zo wajen sai ya ga annabi ya tsuguna a wajen, bai san me yayi ba, amma me ko da yaushe in ya biyo ta wajen sai ya tsuguna a wajen nan, saboda me biyayyar da yake masa, na ga annabi ya taɓa tsugunawa a nan wajen. Kuma kaka manta fa akwai lokacin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya take tambayarsa take cewa ya Rasulullahi, a cikin wa kake so a cikin matanka?
Wa ka fi so?
Wa ka fi so? Sai ya ce wanda na bawa sarƙa ko abun wuya. To da ya duba ya gani gaba ɗaya za su ƙure shi, za su sa shi a wata koma a matsayinsa na annabi, ka gane, sai ya ɗau kowace sarƙa kowace sai da ya bata dukansu gaba ɗaya kowace ya bata. Sai rannan ana tsakar gida ana aikace aikacen gida, kawai wata ta baki ta ce daga cikin su sai ta ce ya Rasulullahi, a cikin matanka wa ka fi so? Sai ya ce wadda na ba abun wuya. Kowa tana alfahari ita aka bawa, ba wadda ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa wata wannan sarkar sai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati. Gaba ɗaya raguwar matansu waccan ta sa tata, waccan ma ta ga irin ta ce ta fito. Kaga sannan zaka duba ka gani a wajen adalci, Allah Ubangiji madaukakin sarki da ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halicci shi ne a bisa kyautata wa iyalinsa. Muhallin shahid din a nan wajen, akwai lokacin da Nana Zainab ta yi girki mai daɗi, saboda mai ma'abociyar iya girki ce a gidan annabi gabaki ɗaya, sai ta zuba wannan girkin a cikin akushinta gabaki ɗaya, sai ta turo maza Allah sallallahu alaihi wasallama majalisinsa ya ci da shi da mutanensa. Can kuma ranar kwanan Nana Aisha ne, tana fitowa giftawa kawai sai ta ga wannan girkin, kawai sai ta tankwaɓe gaba ɗaya, sai akushin ya faɗi ya fashe gaba ɗaya. Me annabi ya ce? Ya ce ku zo mamanku, uwarku, mamanku ta yi kishi, ta yi kishi, ku ɗiba ku ci. Haka sahabbai suka ringa ɗiban abincin nan suna ci. Amma me da ya tashi sai da ya tafi ɗakin Nana Aisha ya je ɗauko akushi irin wannan mai kyau ya bayar sabo aka wanke mata, sannan ya bayar ya ce a kai wa Nana Zainab kayanta. Kaga a bisa adalci kenan. To amma mu a yanzu zaka duba ka gani wani yana da mata biyu, waccan ya sai mata omo guda biyu kuma tana da 'ya'ya uku, kaga zai iya isarta. Waccan kuma dole bara a sai mata biyu ba, ɗaya za a sai mata, saboda me ita kaɗai ce ba ta da ɗa, ko ita kaɗai ce ɗanta ɗaya ne. Kaga dole sai ka bambanta a irin wa'annan abubuwan.
To ai yanzu misali da ka faɗi wannan, duk na yi shiru ina jin ka, da ka faɗi wannan, akwai wanda na ba da labarin jiya, ta ce min duk rabon da za a yi da ita matar da 'ya'yan da mijin duk kai ɗaya ake musu. Yanzu ya za a idan Allah tsakani da Allah mata mai 'ya'ya biyar malama za a yi rabon nama, a ce wai naman da za a bata kai ɗaya za a bata da abokiyar zaman ta bata da ɗako ɗaya.
Ba adalci a
Kuma namijin ya ɗan fi yawa, kai ɗaya ake wai sai dai ita matar uwar gidan a nata ta je ɗakin ta ta ƙara rabawa ta zuba 'ya'yanta. Ai ba a haka ba, sai ai su ma na 'ya'yan daban. Ni wallahi akwai gidan da na gani idan an gama su uku ne matan gidan, idan an gama irin kaso irin haka, ƙaramin ma ake ba ta kasa.
Sosai.
Ƙaramar da kanta abin da zai baka mamaki, kasan uwar gida ya fi girma.
Sosai, ai ita ce ta
Na ta kusa da uwar ta tsakiya kenan, murhu ko take ko tukunya, ita ma nata ya fi na amarya yawa. Sannan kuma a zo a babbawa 'ya'ya. Me yasa an tashi an koya musu a haka? Tunda da ta zo gidan ita ma a haka ta ga ana yi, waccan ce take yi a haka, kuma suka dora aka, kuma mijin ya yarda da haka, kuma adalci ne a gaban su da ake yi. Ta ce walla ni nake mata faɗa da kaina, ita wacce nake ta yi haƙuri kar ta damu ba komai na ce haba.
Wasu kuma suka tashi sai ai kasan da ke da uwar gidan da ko ku huɗu ne kai ɗaya za a ba ku, to Kasa na yara.
kuma a yi wa yara.
To ai shine Sai a zo su ma yara duk ai musu kashin su.
Ai ya fi daidai wannan. Ni na taɓa ganin
yanzu wallahi akwai wata da na sani.
Ko a yi muku kashin dankali duk a sa muku kashin
Kina ji tun kuɗi suna kuɗi ma idan zai fita ko ya yi wa amarya ga matarsa da 'ya'ya uku ga ciki, amma in ya tashi ₦10 irin ta da ita zai ba uwar gidan kuma ita zai ba amarya. Idan ta yi maganar yara sai ya ce a cikin nata za ta ba yara.
Gasa.
Zai fita ibar su da abincin rana da na safe da na dare, duk a wannan kuɗin za ta yi.
To ga Malam Salu Ishak Liman da ke garin Azare ya ce salam, ya ce ga yadda ake yi sayowa ake yi ma yara daban na matan daban. Kaga a siyo yara nasu daban na mata daban.
Kwarai da gaske.
Ko da abu ne aka siyo.
To ai kin ga Asma'u, kamar yadda yake faɗa gaban nan, mu kin ga da muke harkar ɗinke ɗinke, zaki ga wani ya suwa a tamfofi gaba ɗaya, kuɗin su ɗaya, farashin su ɗaya, komai da komai, amma kowace kalar tata da bambanci wadda za ta yi mata kyau. Kuma na 'ya'yansu za a bi a samu su ma a yi musu daban, su ma kalan nasu daban. To kin ga irin waɗannan abubuwan adalci ne da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya baka. Bari a ce ka ce ka sai waccan atamfan ₦10,000, waccan ka sai mata ta ₦5,000 ba. Ya kamata a ce kuɗin su ɗaya, kwalitin su ɗaya, nauyin su ɗaya, komai nasu ɗaya. To kin ga duk irin waɗannan abubuwan su suke sawa maza wasu daga ciki suke samun matsala a cikin rayuwarsu. Mu kiran da muke a nan wajen, in maza mu mun gyara, mun yi adalci a tsakaninmu, matanmu fa ɗorewa za su yi a bisa adalci. Saboda me? Ana hajiya babba, hajiya karama, ko da yaushe zaka ga kansu a haɗe yake. Kuma shawarwari da yawa waɗanda za su yi su gyara gidan, su gina rayuwar 'ya'yan, su yi komai da komai cikin kwanciyar hankali, zaka samu dama. Amma me, wani zaka ga rashin adalcin nan da yake yi shi yake bayuwa.
Yanzu kaga akwai matar da ta zo guri na, Hauwa, na san tana tare da mu, walida da take gaya mun, take cewa uwar gidansu ta ce wallahi sai dai godiya, maman Sayid ta ce wallahi tallahi komai yi mata take, ta ce har ɗanta in ya kawo kaya daga wasu ƙasashen ko na abu ta bata ta yi waye, tana ta yabanta. To ka gani ai kaga ta ja mutuncin da ta yi waye. Mu wannan ba za ta taɓa bari mai gida ya ƙi yin adalci ba, tunda ita ma ta yi adalci. Wani lokacin manyan gida su ma suna ɗaya daga cikin wanda su iya ɗora ai wannan. Naga lokaci yana tafiya kuma ana ta kiran waya, wataƙila akwai abin tambaya ko abin cewa. 08090420885 layin maza, mata su kira akan 08066200885. Bari mu ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da wannan lokaci.
Yawwa, barka ka dai, da muke tare?
Na'am, Usman Gafa da ni akan layi.
Barka da shigowa daga fada.
To hakika mun ji wannan faɗakarwa da kuke yi wa 'yan uwa, kuma gaskiya yana da kyau duk wanda ya ji wannan faɗakarwa sai ya ɗauki abin da ya ji a cikin wannan makaranta mai albarka. A domin kwa gaskiya kun tattauna abubuwa masu muhimmanci, duk wanda ya ɗauka yi amfani da su to insha Allah na san zai kai tudun mun tsira. To Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, kuma dai muna tare da ku a koda yaushe. Usman Riga Fada, a tashi lafiya.
To muna godiya daga fada.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, mama da abokan aikin ku, barkan ku da warhaka. Suna tare da Garkuwar Biyu Bulayi.
Garkuwa ta biyu kenan.
Ai tushen jakadiya ce.
Adalci a gidansa ko kuma ya bata. Gaskiya ni da na zauna da abokin zama ta, an ka abu, ita nake ba ta raba, saboda ina da yara ba ta da yara. Mu abin da aka ta raba ta ɗauki nata ta ban mana namu. Kuma akwai yaya ta Allah da mijinta su uku ne. Wallahi aka suka yi rayuwa daidai da kaya iri iri wallahi suke sa, kuma duk abin da ɗaya take tana so, in ya tashi sai ya kira sauran ya ce wacce ta ce tana son kaza, shi kuke so ko kuɗin ku? Idan kuɗin su suke so, ce nawa ne ya ba ta. Idan kuma shi ne in ya siyo kuma sai ya fara ba uwar gidan ta ɗauka sannan ya ba sauran. Wallahi har yanzu da ɗaya ta rasu, mijin ya rasu, yanzu da ya da abokin zaman ta, wallahi ta suka yi sai miji ɗaya za su aura.
Allahu akbar.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Wallahi tallahi ya haifar da zaman Amin ya Allah.
Kwalabu.
Wallahi tallahi zaman lafiya ne kawai aka haifar. An haifar da zaman lafiya, an yi tunani.
Idan mai gida ya ɗora gininsa nagari, ya ɗora nagartaccen gininsa da ingantaccen bulo, wallahi haka kowa in ta zo haka za ta tara.
Kwarai da gaske.
Kuma 'ya'ya in sun taso duk haka za su tara. Amma idan ka fara ginin ka da tubalin toka, to kuma haka zai ta rushe maka, kuma ƙarshe kai ne abin ba zai wa kyau ba.
Subhanallah. Shi dai wannan mai gida ya yi kankare.
Wannan mai gida ya yi abin arziki. To za ka ga duk mutanenmu na da da iyaye na da da kakanni haka suka tashi, haka suka dora ƴaƴansu, kuma haka suka dora matan.
Kwarai da Ana ta kamanta.
Za ka ga uwar gidan nan gaba ɗaya an bata girma, an bata muhimmanci, duk ƴaƴan sun taso wurin ta za a je.
Sai an mata biyayya.
Da fatan za su je su nemi littafin nan na Aisha Aminu Ahali.
Na'am.
Duk akwai waɗannan abubuwan a cikin wanda na adalci na komai, wannan sirrin kwanciyar hankali.
Ki mijinki a jakarki, matarka a aljihunka. To duk wani abubuwa na zamantakewa ta zuba a ciki, da waɗanda suke da abokanan zama da waɗanda ma su kaɗai ne, amma so ke zama mai ɗakin gabas ke kaɗai wani abu, duk ta ba da sararrakan da ya kamata ki amfani da shi. Kuma kamar da kusa ne a inda dai ta ci za a samu littafin nan, a nan za ku samu, don yana da kyau mata su samu wannan littafin wataƙila da an wannan. Sannan kuma mun ga sakonta ita ma ta ce wannan mai mantuwar ta rinka cin zabi da safe, wanda musamman da safe, da kuma mai naci. To ai a tashi ina ga sai dai ke ki kawo zaɓen nan.
Dan dama an ya cewa aka yi a taimaka.
Ai, akwai wadda ta faɗa ma, na ga saƙon nata yawo rufi ne, ta ce a suratul Daha daga aya ta 24 ne ina ga zuwa 28 ta faɗa. Abin ya rufe ne a nan, amma zan ƙara dubawa in gani. Eh, na mantuwa da aka yi magana.
Ya muƙi tuba kafa bakwai yana tofa a ruwan, insha Allah ba zai ringa mantuwa ba, kuma ba zai ringa makuwa ba.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Mu ma za mu ɗauka.
Ya me kika ce?
Ya muƙitu.
Ya muƙitu. To kun ji ga malama ta ba da abin sadakar dai kwa kawo min. Eh, sai su kawo min. Ga nan ba ita kanta malama Aisha, akwai wanda suka ce da Allah an ƙara ba su saboda neman littafin, 08165565971, 08165565971. To Allah ya sa a dace, banda flashin.
Za mu ƙara ɗaga.
Na yi ba daga waya ɗaya sai mu karkare. Na za ka karɓo ito a unique ma zai karɓo nan zuwa littafin.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To a sama wasu da maybe na yi tare da duka waɗanda suke cikin wannan ɗaki mai albarka da masu aro, ina mana fatan alkhairi ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
Suna na Sadi mai katin waya, kuma ina kiran wa daga nan unguwar Brigade kan mafara Sadi.
Na'am.
To alhamdulillah, na ji an tattauna batu musamman akan abin da ya shafi adalci tsakanin ma'aurata. To tabbas ya kamata mutane, kamar yadda na ji an faɗa a cikin wani shi albarka, fa in kiftum Allah ta'dilu fa wahidatun aw ma malakat aymanukum. An je aka ba mutum ba zai iya yin adalci ba a tsakanin aure, ina tunanin cewa ya takaita da guda ɗayan nan, domin shi kansa ina tunanin shi ya fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya ƙara baka dama da za ka iya yin adalci a tsakanin mataye, sai ke ƙoƙarin ƙara aure. Kuma mata idan za a ƙara musu aure, bai kamata a ce suna nuna damuwarsu da tashin hankali ba, saboda idan kika ce hakan ba zai faru, kuma daga baya zai iya zuwa kuma daga waje don in aikata wasu abubuwa waɗanda kuma wannan dalilin ne yasa yake aikatawa. Wannan shine gudunmawa ta. Suna na Sadi mai katin wa daga nan ta kara tashi lafiya.
To muna godiya Sadi mai katin waya da wannan gudunmawa ta ka. Bari mu ji layin mata.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
An ta sama ina wunin ku?
Lafiya lau.
An yi lafiya, ya aiki?
Lafiya lau, shan tare.
Ko jakadiya ce.
Wallahi an ta sama na daɗe ina so in same ku, amma ban taɓa samun ku ba sai yau.
To masha Allah, ga shi.
Muna taya ki murna.
Sai daga Bubbugaje.
To muna jin ki a gurguje, lokaci ya cin mana.
Wallahi gaskiya ne abin da kuke tattaunawa kamar kan yana faruwa sosai, sai dai Allah ya mana maganin abu.
To amin amin, muna godiya. To masu sauraro, muna godiya sosai.
To
Iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira.
Masu neman aure ko haihuwa Allah ya ba su, waɗanda suke da shirin sauka Allah ya sauke su lafiya, masu neman ƙari kuma inda alheri Allah ya tabbatar. To a madadin kowa da kowa, da fatan kun ji daɗin yadda shirin ya kasance. Asma'un Kano da Jigawa, wasu na taku da ta shirya shirin nake cewa ci gaba da kasancewa.